Gaskiya kusan na san mutane yanzu fa daga cikin da zan fara karanta wasiƙu, malam, kusan da ma shirin ya ƙare kenan. Saboda kusan an taɓo wani abu da yake damun mutane ƙwarai, kowa zai ce kai, gaskiya an kawo maudu'i wanda yake ya dace ya da saboda kusan kowa, malam, akwai inda wannan maudu'i namu zai shiga ya taɓa shi, malam.
Gaskiya ne. Ya taɓa shi. Gaskiya ne.
Na to ta yaya mutum zai fahimci ya gane ga irin kalar yanayin sha'awar matar da zai aura, ko ita matan ta gane cewa kai, wannan zai iya yin daidaito da ita, ko kuma ya?
Shari'a ta ba mutum daman ganin matan da zai aura kafin nan. Shi ma kuma kaga za mu ƙara ciratuwa zuwa ga wani kirgani, domin shi kanshi aure iri biyu ne. Akwai auren da ke zuwa maka kwatsam, muna yin shi ai.
To. Mhm.
Aure kwatsam ya zo maka kwatsam.
Eh.
Akwai kuma auren da sai an ja lokaci an yi nema har soyayya ta fara shiga tsakani, in sunanta soyayya, ko kuma sha'awa ta fara shiga tsakanin juna, in sunanta sha'awa, ko burgewa ya fara shiga tsakanin juna, in sunan shi burgewa.
Mm.
To akwai auren da sai wannan abin ya samu sai a yi. Akwai kuma wanda kawai an ba shi sadakarta, an kuma ɗaura aure.
Mm.
Ta yarda, ya yarda, haka tarbiyyarsu take, kuma aure ya yi.
Mm.
Akwai wanda kuma sai ya nema, kaga biyu kenan.
Mm.
To a irin wannan shi ma akwai inda matsalolin kowanne ke tasowa, akwai inda amfanin kowanne ke tasowa. Domin masu auren kwatsam sun fi haƙuri.
Masu Eh.
Auren kwatsam. Misali kawai abin ya zo bakta.
Eh.
Ban shirya za a bani ita ba, ita ma bata shirya za a bani ba. Kawai sai suka haɗa suka ɗaura mana aure.
Mm.
Na fi haƙuri, ita ma ta fi haƙuri. Wannan auren ma'aurata sun fi haƙuri a cikin shi.
Mhm.
Saboda idan ta yi zan yi haƙuri, idan na yi za ta yi haƙuri da dole ne. Saboda ba ni yanzu auren ba ina wa kaina ba ne, ina ma waɗanda suka haɗa ne. Ita ma ba tana wa kanta ba ne, tana wa wanda suka haɗa ne. To amma yana da problems shi kuma da yawa.
Mm.
To haka shi ma kuma auren soyayya.
Mm. Mm.
Shi kuma ya fi daɗi, amma shi kuma ya fi wahala domin an fi rashin haƙuri a ciki.
Shi auren soyayya ɗin.
Auren soyayya an fi rashin haƙuri.
Na san wasu da za ta ce to wannan jidali da me ya kama.
Ni ina so ke ki biya mun buƙatuna ne domin ai kin san ina son ki. Kuma ai ke ma kina cewa kina so na.
Eh.
In dai son gaske ne, ya kamata ki biya mun buƙatuna.
Mm.
Ke ma kuma kina son haka daga gare ni. Sai ya zama an fi wahala. Kullum za ka yi ƙoƙarin kana so ka biya mata buƙatunta, ba za ka iya duka ba. Mutum ce, ba mai iya wa ɗan adam sai Allahn shi. Ita ma tana da buƙatar ta burge ka, ba za ta iya ba. Ko kuma ba za ka yi haƙuri da gajiyawarta ba, ita ma ba za ta yi haƙuri da gajiyawarka ba, sai a ta samun problem. Duka shi ya sa muka ce aure na da buƙatar orientation. Yana da buƙatar orientation wanda mu society mu baya yi.
Mm.
Akwai society da za ka gama har faɗa.
Mm.
Su misali gidajen rediyo, gidajen TV, sai su je cikin gari a nemo mata da mijin da suke faɗa.
Eh.
Suna cikin faɗan sai a gayyato su, sai a kawo su gidan TV, sai a zaunar da su, sai a tattauna don warware wannan matsala. Wani lokaci ba warware matsalan ba kawai, a ji me ya haifar da faɗan, ya suke ciki yanzu, yaya baƙin cikin da damuwansu na rabuwa da junansu, sannan wane amfani suka samu cikin rabuwa da junansu. Kaga waƴannan abubuwa ne da mu society mu ba zai yarda da shi ba ƙila. To da za mu samu orientation duka zai mu zo gare shi kuma za mu warware matsaloli mafi yawa na gidan aure.
Mm. Kusan shine maudu'in shirin Shagari kenan, abin na mai gida barka da rana.
Eh.
To kusan ai abin da ake nema kenan cewar a kawo magidanta su zo su zauna a tattauna problems na cikin gida kuma a samar da way out.
Mm. To ku bani shawaran wannan mana wata rana a je a ɗauko mata da miji sun yi faɗa, ƙila ta yi yaji.
Eh.
Da ta yi yaji sai ta tafi gidansu. Yana kan zafi, tana kan zafi, sai ku gayyato su, sai a gayyato wasu manyan mutane sai su zo su zauna. Sai a tambaye shi me ya haifar da faɗan, a tambaye ta me ya haifar da faɗan. Idan aka tambaye su suka faɗi abubuwan da ya haifar da faɗan,
Mm.
sai a tambaye mijin yanzu wani daɗi yake ji da bai da ɓata nan. Ita kuma matan a tambaye ta wani daɗi take ji da bashi.
Mhm.
Sannan a tambaye shi wani wahala yake ciki da bata nan. A tambaye ta wani wahala take ciki, ka ga result ɗin da zai rinƙa samarwa.
Mm.
Za a samu awareness sosai, za a sami ilmomi sosai kuma za a magance matsaloli da yawa dangane da wannan.
Mm. Da yawa, eh.
Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam dai ya ba da misali akan waɗannan abubuwan. Gidan auren Annabi a fili yake. Gidan auren Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a fili.